Da kake, kada ka takaita, ka kuntata rahamar Allah subhanahu wataala. An gane ko? Ka ɗauka ku kaɗai za ku shiga aljanna, kai da 'yan masallacinku ko da 'yan ƙungiyanku. Allah ya wuce wannan. Ina fata an gane. Shi yasa wani yake cewa la Allah rahmata rabbi shine yaksimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qasami. Wato rahaman Allah idan ya ga dama, in ya tashi rabanta, zai nemi wani mai girman zunubin ma ce duk na yafe maka. Wa zai ce mishi bai yadda ba? Babu. To kar ka kuskura ka shiga tsakanin bayi da Ubangiji. Kai dai kawai ka yi abin da za ka yi, ka nemi rahaman Allah. Amma ka ce kar a ba wasu wane, wallahi baka isa ba. Wani hadisi ya tabbata, wani ne fa ya ce wani Allah ba zai gafarta mishi ba. Allah ya ce a gaya mishi, shi din na gafarta mishi, kai kuma na saka a wuta. Ya ce ya dan ya bawa na yake shishigi a cikin rahamata. Wannan kalmar kaɗai ta sa Allah ya shigar da shi wuta, saboda ya ce wani ba zai shiga aljanna ba. Ina fata an gane. To kai abin da za ka yi, rahaman Allah tama mai komai. Ina fata an gane. Wanda kake ganin dan wutan nan ne, za ku tashi kiyama, wallahi ya riga ka shiga aljanna, saboda ba wanda ya san gobe. Kila ran da zai mutu ya zama mutumin kirki. Ina fata an gane. Kai kuma ran da zaka mutu ka canja ka zama mutumin banza. Allah ya kiyaye. Shi yasa kullum ake roƙon husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe.